Inda gwamnatin jihar ta sanar da rufe ilahirin makarantun sakandare na kwana da ke jihar biyo bayan farmakin da 'yan bindiga suka kai a makarantar sakandaren Kankara a jiya da daddare. Lamarin dai ya jefa iyayen yara da dama cikin zulumi, kamar da za a ji a wannan rahoton na wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Nan cikin makarantar ne inda dubban mutane, iyaye da sauran al'umma ke ci gaba da nuna alhinin sace waɗannan ɗalibai da har kawo yanzu ba a san adadinsu ba. Ga wasu daga cikin iyayen da abin ya ritsa da 'ya'yansu.
Ikilima Idris Mai Kanti Bakori. Ɗana ne da na haifa na ciki na, saboda ba mu da galihu, talakawa ne. Domin in ba talakawa ba, ba waɗanda za a yi wannan cin kashin.
Akwai ɗana Abbas Mustapha Barde. Muna kira ga gwamnati da Allah yadda za a yi a kamo mana 'ya'yanmu, kada a je wajen exchange fire don annan mutane a ce a kashe mana 'ya'ya. Kuma muna ƙara ba mu iyayen wa'annan yara haƙuri, mu yi addu'a don Allah jibanci lamarinmu, Allah hana wannan abun faruwa, Allah kuma ko da mana 'ya'yanmu.
Ɗana Tijjani Usman Gadima, Allah fito da shi, Allah gwamnati taimaka mana, kada kashe mana 'ya'ya, taimaka mana.
Suna na Umma Haruna Bakori, ina da ɗa Mujtaba Usman, yana ɗaya daga cikin yaran da aka tafi da su. Muna neman, muna roƙon Allah da dukkan sauran al'umma Annabi su mana addu'a su bi Allah ya fito mana da 'ya'yanmu, Allah ku fito mana da 'ya'yanmu a cikin wannan hali da suke cikin yanayi.
Gari na wayewa a safiyar yau, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya garzaya zuwa wannan makaranta don ganin halin da ake ciki da kuma jajanta ma iyayen da abin ya faru ga 'ya'yansu. Wanda ɗaya daga cikin matakan da ya ɗauka, ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana na jihar baki ɗaya.
Wannan abu ya wuce duk yadda mutum yake tunani na bakin ciki da damuwa a wurinmu. Kuma ina tabbatar wa iyayen yara cewa ba mu iya cewa mun hisu damuwa, amma su tabbatar da cewa damuwanmu tana tare da su, tunda mun san cewa haƙƙi da nauyi yana wuyanmu na tabbatar da cewa an kare rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma kamar mitin da muka yi da sojoji, yanzu suna can suna faɗa da mutanen nan. In Allah da za mu iyaka ƙoƙarinmu duk yaran nan sai an anso su. Don Allah dan Annabi mutane a ƙara haƙuri, a ƙara addu'a, kuma muna ƙara ba da haƙuri tare da tabbatar da cewa duk abin da za a yi za mu yi a kan so yaran. Sannan kuma duk wa'ansu makarantu ma da ke jihar Katsina yanzu mun ce a rihe su daga yau, kowane yaro a mai da shi gidan shi, gidan iyayen shi.
Your Excellency, an tantance adadin ɗaliban da waɗannan 'yan bindiga suka kwasa?
To, har yanzu ba wanda zai ce ga takamaiman wa'anda suka tai da su.
Wannan lamarin sace waɗannan ɗalibai a makarantar kwana ta Kankara da ke jihar ta Katsina na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a garin shi na Daura da ke jihar Katsina. Mahukunta a Najeriya dai kan sha alwashin daƙile hare-haren 'yan bindiga. Amma dai har kawo yanzu talakawa na ɗanɗana kuɗarsu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.